Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 35. Kuka take kamar numfashinta zai ɗauke, har aka soma kiran sallar azahar. Haka ta miƙe da ƙyar ta shiga ɗaki don yin sallah, har ta shiga ban ɗaki ta tuna period take yi. Hakan ya sa ta dawo ɗaki ta zauna ƙasan kafet, tana roƙa wa baffanta rahamar Ubangiji tana kuka, tana jin masifar kewar baffanta na dabaibaye ta, tana tuna dukkan memories ɗinsu tare, yayin da take jin wani zafi ƙasan zuciyarta. Ashe haka zafi da raɗaɗin mutuwa yake? Tabbas ta yi babban rashi. Tun tashin ta baffanta ta sani, shi ne mamanta shi ne babanta, sai da Neju, su kaɗai ke nuna mata ƙauna. Wani kuka ta sake fashewa da shi tuna ba za ta sake ganin baffanta ba, ga shi shi kaɗai ya san inda mahaifiyarta take, balle ta sa ran ganinta. Lalle yanzu ta zama marainiya. Kwanciya ta yi ta duƙunƙune a kan sallaya kawai tana ci gaba da kuka. Ilham da Ikram shirye-shiryen komawa makaranta gobe ya hana musu leƙa Mundo, kuma ba sa son zuwa Yaya Arab yana nan, don shi dama ya kafa musu doka, in ba aiken su aka yi ba baya son ya ga kowa na mai zirya. List suka yi na abubuwan da suke buƙata na resuming school, dama haka suke duk sanda za su koma. Ko ba su yi ba Arab sai ya tilasta musu, don baya so su nemi komai su rasa na makarantarsu. Yana da burin ganin ƙannensa sun yi ilimi mai zurfi. Ummi suka miƙa wa list ɗin ta karɓa ta duba ta ce, "Kun yi tunani da kuka saka har da Mundo." Ilham ta ce, "Ai ba za mu manta da ita ba Ummi." Ummi ta yi murmushi. Arab yau ba ƙaramin aiki ya sha ba. Ga new design na bag da yake son fitarwa, ga na gidan mansa, wanda a yau ya kammala komai, jibi za a yi bikin buɗewa, don dama sun fi shekara suna aikin. Abin ne bai kammalu ba sai yanzu, don sai an sa mai hannu kafin nan. A matuƙar gajiye sosai ya dawo gida, ba abin da yake buƙata kamar hutu. Ko wurin Ummi bai shiga ba, da zummar sai ya yi barci ya huta zai leƙa. Ɗakinsa ya shiga ya rage kayan jikinsa, ya kwanta tare da lumshe ido. Sam ya manta da wata Mundo. Bacci ke ƙoƙarin ɗaukar shi ya soma jin sautin kuka kaɗan-kaɗan. Matsewa ya can ƙarshen gado, ya ɗaura filo a saitin kunnuwansa don kariya daga sautin kukan, amma bai tsira ba, don kukan ƙaruwa ya ji yana yi. Filo ya cillar cikin takaici, ya miƙe daga kan gadon cikin ƙunar rai, ya fito daga ɗakin. Idan ba zuwa ya kikkifa mata mari ba, ba za ta daina yi masa kukan iskanci ba. Da ƙarfi ya tura ƙofar ɗakin. Zaune ya ganta ƙasan kafet ta haɗa kai da gwiwa tana rera kuka. "Ke!" Ya daka mata tsawa. Yau sam babu tsoronsa a tare da ita, saboda zafi da raɗaɗin mutuwar baffanta da take ji, sai kukan da ta ci gaba. "Zo ki fice can waje ki yi kukan rashin hankalinki, ba a nan ba." Ganin bata motsa ba cikin ƙunar rai ya zo kusa da ita, ya miƙar da ita da ƙarfi. Sautin kukan ta ƙara, wanda yake ji har tsakiyar kansa. Cikin ƙaraji ya ce, "Wai kukan uban me kike yi wa mutane?"
Baffana ne ya rasu. Ta ƙarasa tana sakin wani kuka. Daga yanayin yadda ta yi ya tabbatar mahaifinta take nufi. Jikinsa ne ya sanyi, wani mugun tausayinta a karon farko a rayuwarsa ya shige sa. Duk da bai san soyayyar uba ba, amma yakan ji raɗaɗi na rashinsa tare da su. Balle ita da ta rayu da shi. A duniya yana tausayin wanda ya rasa uba. Kuka ta ci gaba da yi, hawaye wasu na bin wasu. Bai san sanda ya ɗan riƙo ta ta kwanto kan ƙirjinsa ba. Munɗa kuka kawai take. Ta lafe, dama tana buƙatar mai comforting ɗinta. Hakan ya sa ta manta sam a jikin wa take. Shi ma tsabar tausayinta sam ya manta wace ce ma. Kuka take a hankali har lokacin hannunsa ɗaya na zagaye da ita. Kusan mintuna 5 suna haka. Munɗa kamar wacce aka mintsila ta zabura tuna jikin wa take. Arab, ganin yacce ta zabura ya kalle ta, idon suna cikin na juna. Ya yi saurin sakinta. Ya yi baya kamar za ta faɗi, ta yi saurin kama gado. Juya mata baya yana jin takaicin kansa na yadda aka yi ya rungumo ta jikinsa. Ya san tabbas tausayinta ne ya sa shi yin haka, sai dai ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne a gun shi. A zahiri ya ce, "Dukkan mai rai mamaci ne, addu'arki yake buƙata ba kuka ba. Allah ya gafarta masa." Ya ƙarasa ya buɗe ƙofa ya fita ɗakin. Munɗa tamkar ɗaukewar ruwa haka ta ji kukan nata ya tsina. Ta tuna ba a son yi wa mamaci kuka. An faɗa musu a makaranta. Addu'a ta shiga yi wa baffanta. Araf ya dawo ɗaki yana jin sa unusual. Ya kwanta amma baccin ya ƙaurace wa idonsa saboda sauyin da yake ji a jikinsa. Idonsa ya runtse gam. Yana ɗan shafa ƙasan mararsa. Kana ya buɗe ido. Ya ɗauko lemun tsaminsa ya sha kafin ya kwanta yana lumshe idonsa. Bai jima ba bacci ya ɗauke sa. Hajiya Lela ƙanwarsa Alhaji Hussaini.
Ganin Arab ya sake wani aure ta ce wa Batul ta cire sa kawai a ranta, ta samu wani saurayi. Dama saboda kuɗinsa take mata sha'awar aurensa, amma tun da ya yi aure ba za ta yarda 'yarta ta je a ta biyu ba. Batul dama ba wani son sa take ba, hakan ya sa ta ɗauki maganar mahaifiyarta. Idan Yusi na sambatu a kansa har mamaki take ba ta. A ranta ta ce, 'yar wahala ai sai ki yi, in dai Yaya Arab ne za ki gaji ma ki bari. Hajiya Laila ita ma bata fasa zugo Maman Yusi ba, kar ta kuskura ta haɗa ta da shi, amma a banza, don ba ɗauka take yi ba. Farin cikin 'yarta shi ne kan gabanta. Gab da sallar Magrib Arab ya tashi daga barci. Heavy shower ya yi ya fito ɗaure da ƙaramin towel ɗaya a hannunsa yana tsane gashin kansa. Bai shafa mai ba kasancewar yanayin garin yau akwai ɗan zafi. Body spray kala uku ya fesa. Ya nufi wardrobe ɗinsa ya ɗauko kaya ya sanya. Gym ɗin da yake zuwa shi ma ya ƙara fiddo masa halittar jikinsa. Falo ya fito ya ɗan nufi kusa da ɗakinta ya tsaya. Alamun kukan ya sake ji, sai dai ba da ƙarfi take yi ba. Hakan ya sa ya matsa ya ƙarasa dining ya buɗe flask na abinci. Ko bai faɗa ba babu alamun an ci. Kaɗan ya sa ya ci sannan ya fito. Masallacin da ke haɗe da gidansu ta gefe ya fita sallah, wanda shi ya gina sa. Masallatai da ya gina suna da yawa. Arab Allah ya yi sa mai son sadaka da taimakawa addini, shi ya sa kullum Allah ke ƙara buɗa masa, yana sa albarka a nemansa. Ummi na zaune tare da 'yan biyu a falonta suna bitar haddarsu, tana saurara. Idan suka yi kuskure ta gyara musu. Arab ya yi sallama ya shigo, Ummi ta amsa masa. Kan kujera ya zauna yana jiran su kammala shafin da suka ɗauko, don shi ma mahaddacin Alƙur'ani ne. Gaskiya Ummi ba ƙaramin gata ta yi wa yaranta ba na ba su Ƙur'ani, don idan ka koya wa yaranka Alƙur'ani, shi zai koya musu komai, ko karatun boko ba zai musu wahala ba. Amma iyaye yanzu sun fi ba da muhimmanci wurin ilimin boko, banda na addini, wanda shi ne dahir. Sai da suka kammala shafin wanda gyara ɗaya Ummi ta musu. Arab bai san sanda ya murmushi ba na jin yadda 'yan biyun ke rera karatun Ƙur'ani. Gaishe shi suka yi a tare, ya amsa musu da sakewa. Hannu ya sa a aljihu ya zaro kuɗi ya ba kowannensu 5,000. Suka amsa da yin godiya, sun san na jin karatunsu ne ya sa ya ba su. Ummi hannu ta kai gefen kujera ta ɗauko list ɗinsu na makaranta ta miƙa masa ta ce, "List ɗinsu ne, gobe za su koma makaranta." Ya ce, "Ok, bara na je yanzu na siyo. Ka ɗauki Munɗo ku je tare." Kallon Ummi yayi ya ce, "Amma Ummi ai zan iya zuwa ni kaɗai. Na saba, menene sai ta bi ni." Da kenan. Yanzu kana da mata, don haka ka je da ita. Don dole kawai ya amsa wa Ummi. Ba zai iya dogon musu da ita ba. Shiru yayi yana ɗan matsa hannu. Mai ya faru Arab? Kai ya ɗan kauda ya ce, "Ashe babanta ya rasu ko?" Ummi ta zaro ido ta ce, "Yau aka sanar da ita?" Kai ya ɗan ɗaga yana shafar bayan kansa. Inna lillahi. Na san tana nan cikin damuwa. Ka ɗan fita da ita sannan don Allah ka mata a hankali, ita kaɗai ta san me take ji. Kai ya ɗaga kafin ya tashi ya fito rai jagule. Sam baya son abu na haɗa shi da yarinyar. Munɗo Ƙur'ani mai lambobi ta gani kan bedside drawer na ɗakin. Ta zari ɗaya a ciki tana karatu. Komai baya mata daɗi na rasuwar baffanta. Arab tun da ya doshi ƙofar ɗakin yake jiyo sautin karatunta. Ashe ta iya karatu sosai haka? Ya yi zancen zuci. Yana tura ƙofar ɗakin daidai ta rufe Ƙur'anin za ta mayar ta ajiye. Daga bakin ƙofa ya tsaya ya ce, "Ki same ni a mota." Ya juya bai jira amsar ta ba. Hawayenta ta goge, me kuma na yi? Ba dai hukunta ta zai yi ba don ta riƙe shi ɗazu. In same sa a mota. Ta nanata tana mamaki. Me za a yi a motar? Bayansa kawai ta bi da hijabin da ke jikinta. Gaba ɗaya idanuwanta sun canza saboda kuka. Ganin sa hakimce cikin mota fuskarsa ba fara'a sam. Baƙin motar ta tsaya. A hasale ya sauke gilas ya ce, "Get in." Tuna riƙe ta da ya yi ma haushin kansa yake ji. Murfin baya ta soma ƙoƙarin buɗewa za ta shiga. Na miki kalar direban ki da za ki shiga gaba na jaki. Jiki sanyaye ta dawo ƙofar gaba ta buɗe ta shiga. Zuciyarta na mugun dokawa. Tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito.
Matsewa ta yi da ƙofa, ta takure waje ɗaya, kamar kana cewa kula za ta ruga a guje. Arab ke bai bi ta kanta ba, sai saita rediyon motar da ya karatun Sudais ya karaɗe motar. Munɗo ta yi luf tana saurare, yayin da take jin natsuwar zuci. Jefi-jefi tana share hawayen da ke zubo mata a fuska. Bakin wani babban shopping mall na masu hannu da shuni ya yi fakin. Motarsa one in town. Har zai fita sai kuma ya ce, "Fita mu je." Ba tare da ya kalle ta ba. A ransa ya ce, ta yi min dako.
'Yan abubuwan buƙata ne kama daga biro, turaruka su man shafawa da abubuwan da ba za a rasa ba. Har safa da takalmi, kowanne term sai Arab ya canza musu. Ko ba su yi komai ba nasu ƙa'ida ne sai ya canza. Suna shiga ya ce ta ja basket ta biyo su a baya. Mundo ba ta taɓa zuwa wuri irin wannan ba. Ware ido ta yi tana kallo. Zuciyarta na sake tuno mata baffanta.
Yanzu shi kenan? Arab ke zaɓe yana jefawa basket na turawa. Tana biye da shi a baya. Wurin school bag ta shagala tana kallo kala-kala. Arab har ya gama zaɓensa ya yi gaba. Yana nufar wurin biyan kuɗi don su ne abu na ƙarshe. Waigowar da zai yi bai ganta ba. Ina yarinyar nan ta tsaya? Ya tambayi kansa yana komawa neman ta cikin takaici. Gaskiya jakar nan ta yi kyau. Da ma ita ya ɗaukar min. Ya jiyo muryarta tana shafa jakar. Hijabinta ya jawo ya ce wuce mu tafi. Saurin zabura ta yi tana kallon sa ido a narke. Ɗan kawar da kansa ya yi ya sa hannu ya ɗauko jakar da ya ga tana taɓawa. Ya sa cikin basket. Ya ja ya gaba. Ta biyo sa baya. A ranta ta ce ashe shi ma jakar ta masa kyau. Wataƙila budurwarsa zai baiwa. Ta faɗa irin ko a jikinta. Kuɗi masu yawa aka yi masa lissafi ya ba da ATM card ɗinsa aka zara. Aka zuba musu kayan a leda. Mundo ta ɗauki wasu ledojin shi ma ya ɗauko suka shiga mota. Mundo sam ta kasa sakin jikinta har suka zo gida. Yana kula da yadda take goge ƙwalla. Mutuwa fa ba wasa ba. Wurin Momi suka fara shiga. Suna shiga ta shiga da gudu ta zauna ta fashe da kuka. Ummi ware hannu ta ta rungume ta, wanda hakan ya sa kukanta ƙaruwa. Sun daɗe a haka kafin ta daina, sai ajiyar zuciya da take. Arab baya son sautin kuka sosai, hakan ya sa ya fara neman juyawa. Ya ba ku tsaya can ba? Mundo ta fara cire nata kafin ta kawo nan ba. Ummi ta faɗa tana duban sa. Bai ce komai ba, don shi baya son yadda Ummi ke ba Mundo muhimmanci a rayuwarsa. Komi shi zai mata, ta ɗauka a nan. Mundo zo ki cire naki. Tana sunkuyar da kai alamun kunya ta ce a'a Ummi su fara ɗauka. Yanzu fa ke antinsu ce, taso ki ɗauka. Ba za ta iya ci gaba da yi wa Ummi musu ba. Ta taso ta ɗauki komi ɗaya, don komai na mutum uku ya siya, saɓanin jaka da ta zama huɗu. Har za ta koma ta zauna ya ce wa kika bar wa jakar taki? Ba ta san sanda ta kalle sa cikin farin ciki ta ce la dama ni ka siya mawa? Miyetti Yaya Arabi na gode. Ta ɗauka murna fal a fuskarta. Ummi wani murmushi ta saki. Tana fatan hakan ya ci gaba da ɗaurewa a tsakaninsu. A tare Ummi ta ce su koma ɓangarensu. Sam ya ƙi yarda su jera da Mundo. Ya yi gaba abinsa. Ta bi sa a baya. Yana zuwa ya shige ɗakinsa. Ta shiga ɗayan. Sai dai tana zuwa kwanciya bacci mutuwar baffanta ta sake faɗo mata, wanda sam bacci ya ƙaurace wa idonta. Sai faman hawaye take tana juyi a kan gado. Tashi ta yi cikin duhu ta duƙunƙune a ƙasa. Ya za ta yi a duniyar da babu baffanta, bayan shi ne rayuwarta? Ta san Allah shi zai zama gatanta. An ce ba a son yi wa mamaci kuka, amma ta rasa yadda za ta tsaida hawayenta. Mai ya sa ma na fita ban zauna na yi wa baffana addu'a ba? Yatsanta ɗaya ta sa a baki ta ciza tana takaicin fitar. Ummi ta kasa bacci saboda tausayin Mundo. Ta tabbatar tana can ido biyu, cikin damuwar rashin baffanta. Waya ta sa ta kira Arab. Bacci yake hankalin shi a kwance. Cikin mamakin kiran a irin wannan lokacin ya ɗaga wayar. Arab, yarinyar nan ta samu bacci kuwa? Wace yarinya Ummi? Akwai wata yarinya ne bayan matarka? Ido ya buɗe ya ce Ummi ban sani ba, bacci nake. Sannan na siyan mata jaka ɗazu na tabbatar zai sa ta farin ciki. Baki ta buɗe cike da ƙunar rai ta ce, ƙaramar yarinya ce ita da dan ka siya mata jaka za ta yi saurin manta mahaifinta? Haba Arab, mutuwar mahaifi fa. Dan ɗazu ta ɗan saki jiki yanzu ka san halin da take ciki? Ajiyar zuciya ya sake yana tausayinta. Ba wai baya yi ba, amma Ummi nauyin da take ɗora mai ne baya so. Kana ma nufin ba ɗaki ɗaya kuke kwana ba? Mamaki ƙarara a fuskar shi ya ce, ɗaki ɗaya Ummi ni da ita? A'a ni da ita. Ta yi maganar a kufule, sannan ta ci gaba. Sanda mahaifinka bai daraja ni ba, ya tafi ya bar ni da ku mene ne baka ce ba? Shi ne yanzu kake neman fara kwatanta haka a kan yarinya ƙarama? To umarni ne na baka daga yau ta dawo ɗakinka da kwana, in kuma kana son ganin ɓacin raina ka bar ta ta kwana ita kaɗai.
Tana kai nan ta kashe, duk da ta san ta yi gaggawa, sai dai hakan ne kaɗai zai sa Arab ya dinga kulawa da ita. Wayar ya bi da kallo cike da mamaki. Miƙewa ya zauna kan gadon yana tunanin ta yadda ma zai sa yarinyar nan a ɗakinsa, banda ƙazantar da ta masa daga zuwanta. Hannu ya sa a saman goshinsa, ya miƙe ya fito falo, yana ɗan safa da marwa, kamar shi ne wai zai je ya ce ta dawo ɗakinsa. Gaskiya Ummi ta gama da shi. Ga shi ba zai iya ƙin bin umarninta ba. Mundo ƙishin ruwa ce ta dame ta, tana goge ƙwalla ta fito. Ta ma manta ina switch ɗin falon yake, don ba ita ta kashe wutar ba. Hannu ta sa tana laluben bango. Arab ya juya baya yana tunanin abin yi kawai hannunta ya kai bayansa. A tsorace ta ja baya ta zunduma ihu. Wayyo Allah na shiga uku, baffana, baffana. Hannu ya sa da sauri ya haska wayarsa tare da riƙe bakinta. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa ganin ya haska kanshi da fitila. Sakin ta ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Ce miki aka ke kaɗai ce a gidan?" Idanuwanta ne suka fara neman kawo ƙwalla. Ya ce, "Dukan ki na yi?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri. Aradu ban san kai ba ne." Hannu ya sa ya kunna wutar falon. Kanta na ƙasa. Ta ya zai ce ta dawo ɗakin shi? Shi dai gaskiya ba zai iya ba. Me kika fito yi? Ruwa zan sha. Kallon ta ya ce, "Abincin dare da aka kawo lalacewa kike so ya yi ko me?" Kai ta shiga girgizawa alamar a'a. To me ya hana miki ki ci? Kasa cewa komai ta yi, sai maraice fuska da ta yi. Kai ya kauda ya ce, "In kin san asarar abinci za ki dinga yi ki ce su daina sakowa da ke." To ta ce. Ya juya yana barin falon. Sai da ya je dab da ɗakinsa sannan ya yi ɗan gyaran murya ya ce, "Uhum, uhum, ki shigo ki."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu Za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number, domin wannan layin na business ne.